Wannan littafi ne da na ɗan gano shi kamar da duk shekara mukan ɗan lallalubo littafin da wataƙila muka ɗan bayani a kansa za mu iya saukewa. Sunansa Mujmalu Ahkami Asiyami. To na ɗan tuttura mana shi a duk wayoyi dai haka, da idan bayan Allah sun ɗan shiga group ɗin duk za su gani. Na ɗan tuttura saboda ko da baka samu damar yin ainihin wato photocopy ba, ka iya ɗan dubawa ko da a wayarka. An gane ko? Littafi ne da ya mana tsakure bayan ya fara da ainihin wato hudubatul haja, ga ta doguwa ce, sai ya ce wa ba'ad, shi za mu fara. Sai ya ce ar-rukunin rabi'u min arkanil islam as-siyam. Rukuni na huɗu daga cikin rukunan addinin musulunci, duk na tuttura shi a cikin ainihin group ɗin nan da shauransu, duk mutum yana da shi zai iya dan gani inda yana da PDF sai ka iya dan dubawa. Yana da kyau a taƙaice minti 10, rabin awa ya ka iya sauke shi, sai zama ma bita a gabanka na wannan babban rukuni na huɗu, an gane, da rukunin addinin musulunci shine as-siyamu, azumi. Malam ya ce farrukunin rabi'u, rukuni na farko kenan, shahadatu Allah ilaha illallah, sai sallah, sai zakka, sai azumi. Aikin haji shi ake sa a ƙarshe, sai sa ya ce ma rukuni na huɗu huwa as-siyamu, azumi. Wa sawm ramadana, kaga azumin ramadana, malam ya ce rukunin min arkanil Islami, rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Wa fardun min furudillahi, farilla ne daga farlan Allah. Ma'lumun min addini bid-darura, abu ne wanda yake sananne a addini a lalurance ma babu wanda bai san azumi rukuni ba ne. Wa yadullu alaihi alkitabu was sunna, alqur'ani da sunnar annabi ne suka tabbatar da haka. Alqur'ani, qala Allah ta'ala, Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. Yace ila qaulihi ta'ala shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Nan ya zama wajibin. Allah ya ce watan azumi, watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani a ciki, shari'a ga mutane da bayani na shari'a da kuma yin bayani na bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra, wanda Allah ya kaddara mai ya halarci watan azumin Ramadana, falyasumhu, shine ya zama wajibin ya azumce shi. Malam ya ce wal amru lil wujubi, umarnin nan na wajibi ne. Falyasumhu sai ya zama azumce watan Ramadana kwanan nan zai gabato wajibi ne. Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fi hadisi Ibn Umar, a hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce buniyal islamu, an gina musulunci ala khamsin, akan ainihin rukuni guda biyar. Zakara minha, daga ciki sai ya ambaci sauma ramadana, azumin ramadana. Alhadisu kuma muttafaqun alaihi, hadisin muttafaqun alaihi. Wal ijma'u, malamai sun yi ijma'i, mun aqidun, ijma'i ya kulli ya hadu ala wujubi sawmihi, akan wajibcin azumin ramadana. Wa anna man ankara farada siyamihi, duk wanda ya inkari farillarsa kafara, ya kafirta. Hikimatu mashru'iyyati siyami, hikimar da aka shar'anta yin azumi, da abin da kaga Allah ya ainihin wajabta mana shi akwai hikima. Mana ya ce amma hikimatu, kaga hikima fi mashru'iyyati siyami, am ainihin shar'anta mana azumi, fa hiya zahiratun, aya bayyana take mala. Wata ba ma ganewa, amma wata ana ganewa. Ita wannan a bayyana take mala. Fihi, daga ciki, ta zakiyatun lin nafsi, akwai tsarkake zuciya mala. Akwai hikimar da dan a ringa a shekara guda a ringa tsarkake zuciyarka bayan mai wata 11 ta yi ƙazanta, ta ƙazance. Wata ɗahirun watan ƙiyatun laha, tsarkake ta ne malam. An gane, tace ta ne min al akhlaqir radi'a wal akhlaqir razila, daga halaye munana, daga halaye kaskantattu. Shekara guda kake ɗauka malam, duk ainihin wannan halayen sun lalata ka. Idan azumi ya zo kana farawa malam, in Allah yadda wata gudan nan malam zai tsarkake ka daga dukkan miyagun halaye. An gane, da munana duk zai tsarkake ka. Kuma muna gani dan zaga an gama azumi ka zama wani fes malam, sai ka zama dan wani ƙaramin waliyi, kuma baka zama babban waliyi ba, ko ba ka ba ne. Wasu yamu daga cikin hikima na shar'anta azumi, azumi yudayyiqu majari shaydani fi badan insani, azumi yana kuntata magudanar shaydan a jikin ɗan adam. Domin wa kazalika shaydan, domin shi shaydan ya jari min ibn adama, Yana yawo a jikin ɗan adam majarar dami, inda jininsa, waɗannan jijiyoyi na jini, inda jini yake sa kiletin yake yawo ko haka shaidan yake bin wannan, Allah ya yi mallamana, yake bin wannan jijiyoyin yana yawo a jikinka. To bai za a kala idan mutum ya ci abinci au shariba ko ya sha, to kamar ya ƙara taki ne, kamar ya ƙara masa taki ne. In basa da nafsuhu, sai kaga kamar an ƙara masa taki ne, sai zuciyarsa, sai ran mutum ta samu nishadi li shahawata na aikata sha'awa. Wa da'ufat iradatuha, iradata wani abu da take burin yi na aikin alheri sai ya rinka rauni, saboda an zuba mata taki ne, inda jini zai rinka ambaliya, shi kuma shaidan ya samu faɗaɗuwar jinin nan, faɗaɗuwar su duk su faɗaɗa, sai ya shiga ya ta yawo, sai ya hana ka bin Allah. Wa qallata ragabatuha, sai kwaɗayinta na ibada sai ya karanta. Wa sawmu, azumi ko ala la'aksi min zalika, da ka fara azumi sai ya kuntata, tunda ba ci ba shayi ko, to magudanan jinin sai su motsi, in suka motsi sai ya rasa inda zai shiga. Ina sai ga dole sai ka ba Allah, ka rinka lura mana da azumi, sai ga an bin Allah. Wa fi sawmi, ga wata hikima ta uku daga cikin hikimar da aka shar'anta mana azumi. A azumi tazahidun fid dunya wa shahawatiha, azumi yana sama gudun duniya, yana sama gudun sha'awa. Wa targhibun fil akhirah, sannan yana kuɗaitar da kai wajen lahira. Zaka ji da azumi dukkan kuma zuwa ga Allah, kana ta sha'awar lahira, kana ta ƙaunar lahira. Wa fi siyami ba'ithun ala al-ataf ala al-masakin, azumi mala yana zaburar da mutum akan tausayin talakawa. Wa ihsasun bi alamihim, azumi yakan sawa ainihin wato masu kuɗi su rinka jin ainihin talakawa, su ce ashe raɗaɗin da talakawa suke fama da shi kenan na yunwa da damuwa, domin azumi kowa yana yi, an gane, da shugabanni da masu kuɗi duk suna yi, to suna jin wannan raɗaɗin lima ya zuƙo sa'imu, saboda abin da mai azumi yake ɗanɗana min alamil ju'i wal adashi, na ɗanɗano na zafi da raɗaɗin yunwa da kishirwa. To wannan yasa sai ka ji masu kuɗi suna tausaya talakawa, saboda ya ji abin da suke ji, shi kuma shekara guda ya bai taɓa ji ba. Akwai wanda shekara guda yake bai taɓa jin yunwa ba, an gane, in ba azumin nan na Ramadana ba, dan shi na ma na bilbile baya yi. To kaga nan wajen ya fara ɗanɗana, sai ka ji nan da nan zuciyarsa ta dawo, sai ya rinka tausaya talaka, ya ga yana ta alheri, sai ga yana ta kyauta. Wasawmu, hikima ta huɗu kenan ko, an gane, ita ce ta ƙarshe, ya ce yu'awwidu al-ummatan nizama wal ittihada. Kaga azumin nan da Allah ya shar'anta mana yana saba mana, yana koya wa al'umma tsari da haɗin kai, domin dukkan mu muna yi, ba wani wanda baya yi. A sha alamar, kaga a sha alamar za mu iya haɗa kai, inda ya ce kama ba zai haɗu ba, zai haɗu. An gane, yana sa haɗin kai da tsari. Me tsari? A ce duk gaba ɗaya malam mun tashi da shi da alfajir, ko ba za mu sauke ba sai bayan an sha ruwa, sai bayan magariba. Ka wannan akwai tsari malam, an gane, akwai kuma haɗin kai. Ka gane, kaga nan zaka iya fahimtar cewa dukkan mu haɗe yake, dan da za ga yana azumi, kana azumi, yana yi, duk gaba ɗaya kan mu haɗe yake. Wannan akwai. Wa hubbal adal wal musawata, sannan yana koya mana san adalci da kuma daidaituwa. Na Allah ya nuna mana shi adalci yana da kyau, da aka daidaita mu da talaka da mai kuɗi da saraki ko, an gane, da babba da ƙarami da mace da namiji, da an daidaita mu wala a wannan ibada. Kaga ana son a nuna mana adalci kenan. Wa yakunu fil mu'minina adifatur rahama, lalle yana haifar da adifa, shine wata emotion, wata ɗabi'a ta tausayi ga mu'mini. Da azumi zaka ga mu'mini suna da tausayi. Wa khuluqil ihsani, da halaye na kyautatawa. Duk zaka ga da azumi malam ba wanda baya sanya alheri, duk kankanta abin da Allah ya hore ma, kana son ka kyautata wa dan uwanka. Kama ya sunul mujtama, kamar yadda azumi yana tsare society al'umma mina shururi, daga sharrika, wal mafasidin, da banna. Za ga duk wata banna tana karanta, duk wata banna, saboda azumin ya raunana ku, ya sa muku tsoron Allah, ya ga duk banna da fasadi ya nisanta. Na ganin mu tsaya nan, idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora ba'du fada'il sawmi. An gane, ka daure in ka je wannan a 500 ya min shi ne, ni dai wannan photocopy in ka je wajen mai paper life zai iya yi ba. Ka daure ka dan yi din, sai ga kai ma ina gaban ka din muna dan karanta kullum, muka dan taba karatun sai mu yi insha Allah dai a yan kwanakin nan guda uku watakila za mu haɗa shi, saboda na ga bai da yawa dai yayi mana samari din abubuwan, sai ya zama tunasantar da kawukan mu wannan ibada muhimmiya. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka sauka mana da baiwarka da rahamarka. Allah mun gode maka. Allahumma lakal hamdu ala ma a'taita wa lakal shukru ala ma aulaita, subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Allahumma lakal hamdu ala ma a'taita wa lakal shukru ala ma aulaita, Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Allahumma lakal hamdu ala ma alaita wa lakal shukru ala ma aulaita. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmasa. Amin, amin.